Littafin Bebin Alhaji kashi na huɗu. Wani dariyar mugunta Sultan ya bushe da shi, ha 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 ha, yarinya kenan baby, ai ke ma kin san laifinki ai. Da ki ce min wai baki da laifi? A ƙarya kike yi, ke ma kin shina. Ta ce to ina jin ka, me laifina? Ok, yanzu kenan in na fahimce ki, kin tutse ni kenan kina son gaya miki laifinki ko? To shikenan, laifinki bari in tsakuro miki guda biyu in faɗa miki, sauran kuma daga baya zan faɗa miki. To shikenan, ina jin ka. Gaskiya ne, ni fa kaf cikin ƙauyen nan na ɗan almajiri babu wata yarinya da na gani mai ƙwarin zuciya irin ki. Wai yanzu kamar ni Sultan, matsayina a garin nan wai 'yar talaka kamar wannan har tana tambaya na wai in gaya mata me laifinta. To shikenan, na ji babu komai, zan gaya miki laifinki. Laifinki shi na ɗaya, na ce ina son ki, kika nuna ba kya so na, ba kya son mutum mara tarbiyya, ban da tarbiyya, sannan ni sakali ne, kaza kaza kaza, ba kalan abun da baki faɗa min ba. Da yaushe na gaya maka haka? Haba Sultan, a'a haba. Baki san cewa mu muna da kunnuwa a ko'ina ba? Ƙawarki ce aminiyarki. Duk abun da take yi miki, duk ne sa ta gaba ɗaya yanayin irin son da kike yi mini da yanayin waye komai nawa duka ba abun da bata gaya min ba. Kuma ina da tabbacin cewa ba ta min ƙarya ba saboda aiki take min kuma in ke biyan ta. Shikenan na ji, to amma kuma yanzu ai na ce ina son ka. Eh, kin ce kina so na saboda kin kalla babu wata hanyar da za ki samu ki sha ki escape. Shi yasa kika amsa kina so na. To saboda haka yanzu kuma ni na ji bana son ki. Da kan na so na yadda, amma da na yi tunani sai na kalla ku mata irin kun nan ba abun yadda ba ne. Ba mamaki kin haɗa wani shiri ne za ki yi wani abun da bai abun nan ba. Shi saka saboda haka gara kawai ki ban dama na more ki yadda ya kamata. Ke ma ki ji daɗi, ni ma in ji daɗi. Kuma zan biya ki kuɗi ba, ba wai kyauta da ki min aiki ba. Ni gaskiya Sultan ka yi haƙuri, ni ba na son ka. Gaskiyar magana kenan, ba na son ka, ba na ƙaunar ka kawai shine. Sannan kuma ba na buƙatan ka yi amfani da ni ta wani hanya daban. Gwara gwara shine in za ka ɗauke ni mu je wani waje a ɗaura mana aure, to shikenan magana ya ƙare. Saboda na san yanzu Sultan me kake so a wajena? Ka ji labari 'yan mata. Yanzu abin da nake so a wajenki kin gane shine ina so mu huta ne mu gwangwaje. Gaskiya Sultan ni wannan aikin da kake so mu yi ɗin ba na buƙatar shi. Dama ai ba cewa ne yake buƙata ba. Kai guys, Sultan ku ɗan ba mu waje ko? Ku tsaya duka waje bari in je in ɗan gana da bebin nan ko? To shikenan ranka ya daɗe, sai ka fito, a fito lafiya, yauwa madalla. Nan Sultan ya ja hannun baby suka wuce ɗaki tana turjewa amma ina da yake ƙarfi ba zai zo ɗaya ba. Haka ya ja ta zuwa cikin wannan ɗakin da yake morewa da yaran mutane. Yana zuwa ya jefa ta a kan gado sai magiya take yin Sultan don Allah ka bari, wallahi ban taɓa yi ba, don Allah kar ka yi min haka kaza kaza, magiya kala kala amma ina Sultan ko a jikinsa bai ma san tana yi ba. Haka ya cire kayan jikinsa gaba ɗaya ya zama na daga shi sai sandan girmansa tana ta wani balle balle, wato fen ɗin shi kenan, ita kaɗai ta rage tana bille bille don ba komai a jikinsa. Zuwa ya kulle ƙofan kirif da key, ya zare key ɗin ya sa shi a gindin gado. Dama window kan already window na kulle, ya hawo gadon ɗin suna ta zagaye gadon ɗin. Allah ya ba su nasara ya cafko ta. Yana cafko ta ko wani ƙanƙame shi ta yi gamgam ta ƙi sake shi amma ina da dabara ya sulle hannunta. Kayan jikinta ma ba cirewa ya yi ba, yagawa ya yi saboda ya riga ya hau sama sannan baya son ɓata lokaci. Tun tana kuka da ƙarfi kuma ba mai jinta har ta fara yi a hankali a hankali tana magiya ina Sultan dai abin da yake gabansa shi yake yi.
Bai tsaya kula ta ba, bai tsaya sauraron ta ba, sai da ya yi duk abin da ya kamata ya yi. Ya yi nasarar raba ta da kayan jikinta gaba ɗaya, cille da shi ya zamana daga ita sai fan ɗinta sai kuma breast ɗinta, wato rigan nono kenan da ya rage a jikinta. Wani haɗiyan yawun Sultan yake yi, yawun kwaɗayi. Haka ya ci gaba da wasa da dukiyan fulanin ta yadda yake da buƙata, tun tana bubbuge hannunsa tana bata so bata so, har ya zamana Allah ya ba sa nasara ya zura hannunsa a cikin akan ɗan dabinonta yana murzawa. Wani ajiyan zuciya ta sauke, ina ai gaba ɗaya lakan jikinta ya ƙi motsawa, ta rasa yadda za ta yi in ban da mai da numfashi ba abin da take yi. Shi kuma Sultan wasa yake da ilahirin jikinta yadda yake da buƙata, yana tsotsa nan ya shafi nan, ya tsotsi nan ya tsotsi nan. Daga bisani bakinsa ya kai kan ɗan dabinonta ya zuƙa. Wani ƙanƙame masa kayi ta yi da hannunta saboda tana jin wani daɗi ne yana ziyartanta, har ta manta da wani abu wai shi baƙin ciki da kuma haushi da kuma ƙin hana Sultan yin abin da yake da buƙata, saboda yanzu duk wani sassa na jikinta da zai kama wanda ba za ta iya yin komai ba, Sultan ya kama shi, babu inda bai kama a jikinta ba. Ta rasa ta ina za ta fara yunƙurin hana shi, ina ba zai yiwu ba, dole ma ta bar Sultan ya yi duk abin da yake so ya yi, saboda hakan ɗin shine kaɗai samun mafita a gare ta. Sai wani gurnani take yi tamkar wata zakanya, tana wani cika tana batsewa. Sultan kan ba ruwansa, ƙara haike mata yake yi. Ai daga bisani neman hanyar shigansa ya fara yi, saboda yanzu abin da ya rage masa kawai shine ya shige ta. Haka ya kaɗa sandan girmansa, ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa, ya saita ƙasanta, yana faman shiganta a hankali a hankali. Tun tana buɗe baki za ta yi ihu, ina ai har ta ji ihun ma ta kasa yi. Sultan kuma ya yi nasarar shiga ƙasanta, yana shiga a hankali, ya shiga da ƙarfi. Haba, wani banƙarewa ta yi na jin wani daɗi da zafi a tare, ta rasa ya za ta yi, sai ihu take yi. Wayyo Allah na, wayyo kash ash, wayyo oh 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 my God. Ai duk ihunta da magiyanta ba ta kai Sultan ba. Sultan wani ihu yake yi, wai ash kash oh oh, wayyo Allah ka, wayyo wayyo Allah wayyo, ah wayyo wayyo daɗi wayyo ah. Yaran Sultan ko su huɗu da suke waje sai dariya suke, suna cewa kai mai gida fa ya samu yadda yake so fa, kai mai gida ba dama fa, kai anya ba leƙa ba, kana hauka ne wallahi, ka yadda ka leƙa Sultan, ha ka san shi fa mugu ne fa, mu huɗun nan mun san waye shi, mun san halinsa, ha wallahi ka leƙa sau kuka haɗa ido da shi, ha ni ba ruwa na wallahi, ina nan a nan. Wannan kenan. Sultan kan ai abin da yake da buƙata kawai yake, sai gwatso yake mata, sai kara mata gwatso yake yadda yake da buƙata. Ta ji gwatso sosai, iya gwatso maishi, ta karɓi kayan aiki sosai ba laifi, ta galabaita ma, amma ina. Sultan bai rabu da ita ba, abin da yake da buƙata kawai yake yi mata. Haka ya dinga yi mata, ya juya ta ta masa rigingine, nan ma ba ƙaramin gwatso yake kara mata ba, sai ihu yake yana magiya, yana ta faman ife-ife, yana ta faman lashe-lashe. Sai da ya yi abin da ya kamata ya yi, yarinya kan ya kalla motsin kirki ma ba ta yi, a sai already ta riga ta suma ne. Ɗaukan ta ya yi da kanshi, ya je ya ɗebo ruwa a rafi, ya zo ya yi mata wanka sosai. Ruwan ma ba wani zafin kirki ya yi ba, amma a hakan ya ɗan gaggasa mata inda ya samu damuwa a jikinta. Ya mata wanka, ya dawo ya shimfiɗe ta a kan gado, ya ce to su jira shi a nan, zai je gari ya dawo. Saboda mai martaba ya kira layin shi har sau uku bai ɗauka ba. Ya san kuma akwai important abu ne. Yanzu zai je ya dawo. Kada su bari ta gudu fa. Aka ce haba Sultan, in Allah ya yarda ai ba ta je ko ina ba ai. Wannan kenan. Sultan bai zame ko ina ba sai cikin gida. Yana zuwa mai martaba ya kira shi ya ce masa, Ni kai na ka je ni ina ta neman ka. Eh, ranka ya daɗe, wallahi na ɗan je bayan gari, na ɗan je ɗan dudduba ɗan abubuwan da ba a rasa ba. To amma kuma shine ba za ka gaya min ba. Wallahi ranka ya daɗe. To shikenan, ba komai. Dama kana ji ba? Akwai wasu manoma ne wanda suke rikici, ka gane? A ƙauye na ƙasa da mu ɗin nan, ka fahimta? Ina so ka je ka duba ka gani ya abin yake ciki. Sannan bana son zalunci. Mai haƙƙi a basa haƙƙinsa, ka ji ko? Ok, to shikenan ranka ya daɗe. Aka haɗa Sultan da dogaraye guda biyu zuwa uku da kuma yaronsa guda ɗaya. Ba su zame ko ina ba sai ƙauyen da mahaifin nasa ya tura sa, wato ƙauyen Baƙo. Sultan yana isa kenan ana ta marhaba da zuwansa. Aka ba shi wajen zama a gidan mai unguwa ya zauna. Ya tambaya su waye da waye suke rikici. Aka ce eh, dama rikicin ne akan gona ne, amma kuma mata da miji ne. To sannan kuma daman auren ɗin ba jimawa yayi ba auren su, kuma daman auren dole ne dan bata son shi aka nace sai an aura mata. To bayan kuma ta gaji gona a wajen mahaifinta, shine yanzu kuma mijin nata ya ɗauki gonan ɗin ya sayar. To yanzu kuma ta zo tana son gonanta, shi kuma ya ce wai shi gona bai san inda yake ba kaza kaza da sauransu hakan nan dai. Ok, to shikenan ba damuwa. Waye ne mijin nata? Ga shi nan. Waye matan? Ga ta nan. Ok. Yanzu gonanki kina ga yanzu in da a sayar da shi zai kai nawa? Eh, ranka ya daɗe, gaskiya gonan nan zai kai wa 800 ko zuwa miliyan 1. Ok, to shikenan na ji. Wannan namijin naki, eh, me sunansa? Sunansa Iro. To Malam Iro, ina gonanta yake? Ranka ya daɗe, kai. Kada ka ce min ba ka sani ba, ina gonanta yake? Ranka ya daɗe, wallahi gonan nan na ba da hayan shi ne, ba sayarwa na yi ba. Kuma gaskiya kuɗin hayan su bai ƙare ba. Shi yasa kuma ka ga ba hali su tashi su bani gona. Ok, to shikenan na ji. Yanzu ku je. Zan neme ka nan da zuwa yamma, ka ji ko? Ke kuma ki zauna, za mu magana da ke. To shikenan ranka ya daɗe. Bayan kowa ya watse kenan sai Sultan yake cewa, eh, me sunanki? Ta ce sunana Amarya. Ok, sunanki Amarya? Ok, to shikenan. Yanzu ina ce babu auren shi a kanki. Eh, to shikenan. Kina ji? Ina jin ka ranka ya daɗe. Abin da nake so da ke a nan shine gonanki zai dawo hannunki. Kin gane? Amma tun da haka ta kasance, ina so da ki bani haɗin kai. Dan kwana ɗaya a nan. Kin gane? Ina so daga baya duk abin da ya kamata a yi zan yi miki. Ranka ya daɗe, haɗin kai ka ce fa? A to in ba kya so shikenan sai in tafi abuna. To ranka ya daɗe. A to shikenan, ban da lokaci. Kin yarda ko kuma yaya? To ranka ya daɗe, bari mu gani dai. A'a, ba bari mu gani. Kin yarda ko a'a? Shiru Amarya ta yi tana ganin Sultan ido cikin ido. Shi kuma Sultan ba abin da yake gani illa dukiyan Fulanin da yake ɗaɗɗaya callin cal yana masa gizo. Allah sarki, duka duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.